Babu shakka ba ƙaramin wulaƙanci 'yan ta'adda suka haifa wa Fulani ba. Kamar yadda kuke kallo a wannan bidiyo, ɗan gwagwarmayar Yarabawa zalla Sunday Igboho ne ya je wata ruga ta Fulani domin binciken ƙwaƙƙwaf kan 'yan makaranta da aka sace musu, wato 'yan makaranta da malamansu kimanin 42 waɗanda aka sace daga jihar Oyo, waɗanda aka sace a jihar Oyo, kuma har yanzu ba a san inda waɗannan 'yan makaranta suke ba. Bayan gargaɗi da shi Sunday Igboho ɗan taratsin neman ƙasar Yarabawa zalla ya bayar, ya faɗa cikin rigagen Fulani yana binciken neman waɗannan ɗalibai da kuma wasu waɗanda aka sace a jihar Oyo. Babu shakka dai ba ƙaramin wulaƙanci wannan batu na tsaro da shigar Fulani cikin harkar ta'addanci ya jawo wa al'ummar Fulani ba, waɗanda yanzu a yankuna da dama na Najeriya ba su da wata kima, ana bin su ana wulaƙanta su, har ma a wasu jihohi ana korar musu korar kare. Fulani sun daɗe suna shiga jihohi da dama na Najeriya, bayan arewaci sukan shiga kudanci na Najeriya, ƙasashen Yarabawa, ƙasashen Inyamurai domin kiwon shanunsu. To amma yanzu abin ya musu wahala. Akwai Fulani da dama ma waɗanda za a ce a kudancin Najeriya aka haife su. To amma a yanzu zaman kudancin Najeriya na yi musu wahala saboda tsangwama, saboda shigar Fulani cikin wannan lamari. To dai mai kallo ya ga inda ɗaki-ɗaki har ɗaki-ɗaki wannan ɗan taratsi da mutanensa suke bi suna binciken kaya na Fulani har cikin ɗaki, ba wani sirri, ba wata darajawa. To amma Hausawa kan ce in daddawa da wari, in ɓera da sata za a ce daddawa ma da wari. Wallahi inda Fulani suna da haɗin kai, inda suna da ƙungiyoyi masu ƙarfi, su ne ya kamata su yaƙi wannan ta'addanci ta hanyoyi da dama, ta ƙoƙarin ilmantar da mutanensu rashin amfanin wannan tashin hankali da suka jefa kansu a ciki. Ba ma gwamnati ce za ta yi musu wannan abu ba, su ne da kansu za su tashi tsaye su fitar da bara gurbi daga cikinsu, duniya ta sani.